Da sake saduwa ga muhimman kanun labaran duniya na wannan lokaci. Gwamnatin Najeriya ta sanar da tsaurar matakan tsaro a dukkan iyakokin ƙasar gabanin zanga-zanga da ake shirya yi a ƙasar nan gaba. A Jamhuriyar Benin kuma, wasu 'yan bindiga da ake kyauta zaton mayaka masu iƙirarin jihadi ne sun kashe ma'aikatan tsaron gandun daji biyar da sojojin ƙasar guda bakwai. Sai Isra'ila, biyo bayan harin da ƙungiyar Hezbollah ta kai a ƙauyen Druze Majdal Shams, Isra'ila ta ce tana a shirye domin mayar da martani mai zafi. Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su musoma daga tarayyar Najeriya. Gwamnatin ƙasar ta sanar da tsaurar matakan tsaro a dukkan iyakokin ƙasar gabanin zanga-zanga da ake shirye a faɗin ƙasar ranar 1 ga watan Agusta. Shugabar hukumar shige da fice ta ƙasar, Kemi Ndap, ta bayyana haka ne a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Kenneth Udo, ya fitar a jiya Asabar daga Abuja, babban birnin tarayya. Ta umarci jama'a da koko ta umarci jami'anta da su ƙara sanya ido kan masu shigowa da kuma fita daga Najeriya. Banda haka, ta umarce su da tabbatar da cewa ba a samu baƙi ba daga ƙetare da za su shigowa ƙasar domin kasancewa a wannan zanga-zanga. Wani limamin ƙasar Sudan ya gargaɗe 'yan Najeriya game da zanga-zangar da ake shirin yi a ƙasar ranar 1 ga watan Agusta. A ranar Juma'a da ta gabata ne Al-Mustapha a Sudani ya yi magana a masallacin Sultan Bello Kaduna. Malamin ya yi tuni da abin da ya faru a ƙasar Sudan a baya da dai wasu ƙasashe, inda yake cewa waɗannan zanga-zangar sun zame tamkar bala'i ga waɗannan ƙasashe a yanzu haka. Malamin a cikin faifan bidiyo mai tsawon mintuna 24 ya gargaɗi matasa da kadda su baiwa ɓata gari damar ruguza Najeriya. Yayin wani artabu tsakanin dakarun Mali masu samun tallafi daga dakarun Wagner na ƙasar Rasha, rundunar sojin ta Mali ta sanar da yin asarar dakaru da dama yayin wani fafatawa tsakaninsu da dakarun gamayyar ƙungiyoyin Abzinawa ƙarƙashin ƙungiyar ko kuma inuwar CSP da DPA a faɗin da ya faru a yankin Tinzaouaten kudu zuwa Abeibara da ke arewacin ƙasar Mali. Mohammed El Maulud Ramadan, mai magana da yawun gamayyar ƙungiyoyin 'yan tawayen da galibinsu Abzinawa ne, ya ce mayaƙan Azawad ne ke riƙe da madafan iko a Tinzaouaten kuma kudancin yankin Kidal. Ya ƙara da cewa sojojin haya na Rasha da sojojin Mali sun gudu, wasu kuma sun miƙa wuya. A Jamhuriyar Benin, wasu 'yan bindiga da ake kyauta zaton mayaka masu iƙirarin jihadi ne sun kashe ma'aikatan tsaron gandun daji biyar da sojoji bakwai a dajin nan mai suna Park W da ke arewacin ƙasar. Wannan gandun daji ya zame tamkar wata tunga ga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, ganin ta yadda suke yawaita kai hare-hare a wannan yankin. Ya zuwa nan lokaci dai babu wata ƙungiya da ta ɗau alhakin kai wannan hari. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Akalla mutane 19 ne suka mutu a wani biyo bayan nitsewar kwale-kwalensu kenan a wani kogi da ke yankin Amhara a arewacin ƙasar Habasha jiya Asabar, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na yankin suka rawaito. Masu aikin ceto sun samu nasarar ceto mutane bakwai, ciki har da wani yaro a cikin wani mawuyacin hali. Kwale-kwalen da yana ɗaukar fasinjoji ne daga kogin Tegeze kuma ya ratsa kan iyakar Habasha da Eritrea kafin ya tsallaka zuwa Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya a wani rahoto da ta fitar tana mai yin kira ga hukumin ƙasar Cote d'Ivoire na ganin sun samu maslaha dangane da batun cinkoso da ake fama da shi a gidajen yarin wannan ƙasa. A wannan rahoto da kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya ya aiki zuwa hukumin ƙasar ta Cote d'Ivoire, yana mai cewa dole ne hukumar Abidjan su tabbatar da cewa an biya bukatun mutane da aka hana wa 'yancinsu. Har ila yau, ƙwararru sun yi tir da munanan yanayi da fursunonin da ake tsare da su ke ciki. Wasu daga cikin matsaloli sun haɗa da rashin tsafta, rashin isasshen iska, rashin isasshen abinci da ruwa. Sojojin ƙasar Algeria sun kashe 'yan ta'adda uku ɗauke da makamai a wani samame da sojojin suka kai arewacin ƙasar. A sanarwar da ma'aikatan tsaron Algeria ta fitar, ta fitar da sunayen 'yan ta'addan da dakarun ƙasar suka kashe da suka hada da Debar Boumediene, Anet Ibrahim da kuma Alali Muhammad. A yau Lahadi ne aka gudanar da zana'izar mutane 12 da suka rasa rayukansu biyo bayan harin roka da ƙungiyar Hezbollah ta kai ƙauyen Druze na Majdal Shams da ƙasar Isra'ila. Rahotanni daga yankin na nuni cewa akasarin waɗanda suka mutu yara ne a wannan samame da aka kai filin wasan ƙwallon ƙafa da ke tudun Golan da Isra'ila ta mamaye.
Hukumar Isra'ila sun dai alkawarin mayar da martani mai zafi, wanda ake kuma kyautata zaton zai ƙara rura rikici tsakanin Isra'ila da abokanin gabarta. A wani rikici da ya kunno kai tsakanin 'yan kabilar Madagi Musulmai na Sunni da kuma 'yan Shi'a Malil Kel a Pakistan, faɗan da aka soma tun ranar Laraba ya sanadiyar mutuwar mutane 35. Rahotanni daga yankin na nuni cewa faɗan ya kaure ne bayan da wani ɗan bindiga ya buɗe wuta a wata majalisa da ke tattaunawa kan takaddamar da aka shafe shekaru da dama ana yi kan gonakai, in ji wani jami'in 'yan sanda da ke yankin. Jami'in ya bayyana cewa babu wanda ya samu rauni a wannan harin, sai dai ya sake haifar da daɗaɗɗen rikicin addini tsakanin ƙabilun da ke zaune kafaɗa da kafaɗa a gundumar Kuram da ke kan iyaka da Afghanistan. Sai mu je ga shirinmu na gaba.
'Yan Najeriya da dama na ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da shirin zanga-zanga kan tsadar rayuwa da matasa suka sha alwashin fita nan da 'yan kwanaki, lamarin da ya sa a nata ɓangaren gwamnati ta bara a yayin da take ci gaba da laliban hanyar da za ta dakatar da wannan zanga-zanga. Jamhuriyar Nijar ta cika shekara guda ƙarƙashin mulkin gwamnatin soji bayan kawar da gwamnatin Muhammad Bazoum da suka yi. A Burkina Faso kuwa, gwamnatin sojin ƙasar ce ta yi Allah wadai da yadda aka fara samun mayu daga cikin dakarunta bayan yaduwar wani bidiyo da ke nuna wasu sojoji cikin kaki suna cin ɗanyen naman mutanen da suka halaka a fagen daga. Shirin zai kuma leƙa Faransa, inda aka kai farmaki kan titunan jiragen ƙasa na zamani a yayin da ya rage 'yan sa'o'i a fara gudanar da bikin buɗe gasar wasannin Olympics a hukumance. A ranar Alhamis da ta gabata, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gana da sarakunan gargajiya da malaman addinin Islama, inda suka gabatar mishi da koken al'umma da ke rayuwa cikin kunci. Ganawar ta gudana ne kwanaki kalilan kafin a fara zanga-zangar da matasan ƙasar ke shirin yi daga ranar 1 ga watan Agusta don nuna wa gwamnati cewa tura fa ta kai bango. Ga rahoton da wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, ya aiko mana.
Wannan ganawa ta zo ne a lokacin da ita kanta gwamnati hankalinta ke tashe, inda take ta roƙo da rarrashin al'umma da a yi haƙuri kar a yi zanga-zanga don ba a san me zai haifar ba. Mai martaba Sarkin Zazzau Alhaji Ahmed Nuhu Bamalli ya yi ƙarin haske kan ganawar tasu da cewa.
Batun zanga-zanga, duk an yi tufaƙin cewa abinda kwanciyar hankali bai kawo ba, tashin hankali ba ya kawo shi. Mutane su yi haƙuri, kada a ɗauki doka a hannu. Shawarar da muka bashi, babban abin da muke so shine batun maganan tsaro. Dan an samu tsaro, za a ci gaba da noma, ba sai an ringa ba da palliative ba.
Ga abin da shi ma shugaban ƙungiyar Izala na ƙasa Sheikh Abdullahi Balalau yake cewa.
Shugaban ƙasa ya saurare mu kuma ya ce don Allah mu ja hankalin al'umma a ba su haƙuri. Nan gaba kaɗan za a ga canje-canje cikin wannan shawari da muka kawo, cikin wannan ƙorafe-ƙorafe da muka kawo. Zai iya ƙoƙarin sa ya ga cewa an samu gyara, an samu zaman lafiya a Najeriya.
Na kuma zanta da babban mataimaki ga shugaban ƙasa kan harkan yada labarai, Malam Abdulaziz Abdulaziz, inda shi ma ya ce.
Shugaban ƙasa ya karɓi bakuncin sarakunan gargajiya da kuma malaman addinin Musulunci domin su isar masa da koken al'ummarsu, kuma zama ne da aka samu fahimtar juna ƙwarai da gaske.
Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To gabanin ganawar shugaban Najeriya da sarakunan gargajiya ne dai cikin makon da ya kare masu fafutuka da sauran 'yan ƙasar suka fusata tare da yin raddi game da kalaman ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC a ƙasar, wanda ta ce bata san dalilin da ya sanya aka shirya gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar ba, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Tun da farko ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ce ta gudanar da wata ganawar sirri a Abuja, babban birnin ƙasar, wadda bayan kammala taron ne shugaban ƙungiyar kana gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma a zantawarsa da manema labarai yake bayyana hakan, yana mai cewa a matsayinsu na gwamnoni suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin komai ya tafi yadda ya kamata a ƙasar ta hanyar magance matsalolin tsaro, farfaɗo da tattalin arziki tare kuma da samar da ayyukan yi ga matasan ƙasar maza da mata.
To sai dai jim kaɗan bayan fitar wannan jawabi al'ummar ƙasar suka fara martani a kai.
Gwamnonin jam'iyyar APC ba san menene matsalar ruwa ba, ba san menene kuɗin kwanan shinkafa ba ko nawa buhun shinkafa ba.
Kamar wani fargar jaji suke so su yi, su nuna kamar ban san ma da halin da talakawa suke ciki ba, a da ke mu a hana mu kuka.
Wannan tsadar rayuwar, gwamnoni bai kamata su ce komai ba. Yau ta waye gari halin da ɗan Najeriya yake ciki, wani sau ɗaya yake cin abinci.
Kwamarat Bello Basi Fagge ɗan gwagwarmaya ne kuma mai sharhi kan lamuran yau da kullum a Najeriya, ga abin da yake cewa.
Ba za ka taɓa tunanin mutumin da ya cinye haƙƙin local government wai ya fito ya ce ya ga dalilin da zai sa talaka ya zo ya zanga-zanga ba a daidai wannan lokacin. Kuma a wannan bayanin nasu, in ka tsaya ka kalli bayanin da kyau, wata 'yar manuniya ce da suke nuna cewa ba su damu da halin da al'ummar Najeriya suke ciki ba.
A mako mai zuwa ne dai aka shirya gudanar da zanga-zangar a faɗin Najeriya domin nuna adawa da matsalolin tattalin arziki da suka yi wa ƙasar katutu. Abdul Kadir Haladu Kiyawa, Lagos, RFI.
To a Najeriya, a yayin da gwamnatin tarayyar ƙasar ke faɗi tashin ganin ta sayo taraktocin noma da ta kiyasta yawansu zai kai aƙalla 2,000. Gwamnatin jihar Yobe ta raba nata motocin noman na tantan guda 100 da sauran kayayyakin noma domin bunƙasa samar da wadataccen abinci ba wai a jihar kaɗai ba, har ma da sauran sassan ƙasar. Bayan ƙaddamar da kayayyakin, wakilinmu Bilyaminu Yusuf ya tattauna da gwamnan jihar ta Yobe, Mai Mala Buni.
In ba tsaron ma bai yiwuwa, domin mu abin da anan muka fi ba da ƙarfi, mu tabbatar cewa akwai tsaron, mu tabbatar cewa kowane karamar hukuma 17 ɗin nan kowanne suna zuwa gonakinsu. Kuma wannan shine abin da muka yi, mu tabbatar cewa babu barazana na rayuwa wanda mutane za su tsorata su je gona. Wannan shine ma farko, shine muka fi kashewa kuɗi, shine muka fi mai da wa hankali, mu tabbatar cewa mutanen mu sun samu tsaro ingantacce. Kuma wannan shi ya kawo ma harkan ilimi da noma da sauransu, komai da kasuwanci da duk abin da kake gani da yake gudana nan jihar Yobe, sakamakon sauƙi ne da aka samu a fuskan tsaro. Shi ya sa ma muka samu muga cewar mun tallafa wa manomanmu da kayayyakin noma wanda zai taimaka gaya wajen manoma su samu su yi noma cikin sauƙi.
An ƙaddamar da wannan rabon tallafi, kamar me da me ya kunsa, tunda kun gano manoman nan suna buƙatar tallafi kuma ana so matasa su shiga?
Eto, kasan na farko noma bai yiwuwa a yanzu iri na zamani ba tractor, wanda mun samar da tractoci ɗin nan wadatacce da za ta wadata a nan jihar Yobe, tun daga kan manyan tantan zuwa ƙanana na hannu mun kawo su, sannan kuma mun samar da iri na zamani, iri wanda zai samar da amfani banya mai yawa. Wannan mun hada da ƙwararru mun sayo iri, sannan kuma mun sayo magunguna na feshi na ƙwari kuma na ciyawa, sannan kuma mun samar da taki wadatacce yadda zai wadatar da mutanenmu daidai gwargwado.
Tattaunawar wakilinmu Bilyaminu Yusuf da gwamnan jihar Yobe kenan, Mai Mala Buni. To yanzu kuma shirin zai tsallaka jamhuriyar Nijar, inda a juma'ar da ta gabata ƙasar ta cika shekara guda ƙarƙashin mulkin gwamnatin soji bayan kawar da gwamnatin Muhammad Bazoum ta farar hula da sojojin suka yi. Kan wannan ne kuma Ahmad Abba ya kawo mana wannan rahoto.
Tabbas ra'ayoyin al'ummar ƙasar sun bambanta kan yadda ake tafiyar da al'amuran ƙasar, yayin da wasu ke yaba wa sojoji, wasu kuma cewa suke yi sun mayar da ƙasar baya, tare da maida ta saniyar ware tsakanin takwarorinta na duniya. Alhaji Ibrahim Musa Kalla na cikin waɗanda suka ce an samu babban sauyi tare da yabawa sojoji a fannin samarwa ƙasar cikakken 'yanci, saɓanin yadda 'yan siyasa suka tafiyar da lamarin.
Kenan mu yanzu ga shekara guda ko ba a yi komi ba, jin daɗin mu ma a ce ƙasar mu ta zama mai 'yancin kanta. Turawa da na Amurka da na Horanshi da sauran na European wanda Allah ya sa aka rabu da su, mu mun ji daɗi.
Sai dai ta bakin Rabilu Malam Adamu, babban dalili da masu juyin mulki suka dogara da shi na rashin tsaro, babu abin da ya soya, hasali ma ƙara taɓarɓarewa lamarin ke yi.
A'a, sojoji babu wani ci gaba cikin wagga ta yadda su babu ci gaba. Lokacin da suka ɗauki mulki suka ce saboda ta'addanci da mu ji babu a ƙara jin an ce wani ɗan ta'adda ya bullo. To ba aka san haka aka samu. Amma ci gaban da aka samu, sun ce za su noma kuma sun kwatanta yin noma, kuma da ma noman nan shine arziki na farko cikin Nijar, kuma nan na yaba musu.
Duk da cewa ya zana irin ci gaba da aka samu a fannoni daban-daban, Muhammadu Sani Kaso na cewa sojoji sun kasa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma hukunta manyan 'yan siyasa da suka yi tabargaza da dukiyar.
Akwai raguwa nan gaskiya ƙwarai, Inda talakan Nijar ya sa gaskiya yaƙin da za a yi da cin hanci a samu nasarori sama da wanda aka samu yanzu.
Fannonin tattalin arziki, tsadar rayuwa da hulɗa da ƙasashen waje, Rabilu Malam Adamu ya ce dole sai sojoji sun yi karatun tanatsu saboda al'umma na cikin wahala, sannan babu ƙasar da ta ishi kanta.
Da muna sayan shinkafa jikka 9, yanzu jikka 17 muke sayan ta jikka 9 ɗin. Kuma yanzu nan in na baka jikka 5 na cika ɗauki jikka, in za ka canjanta sai ka kusa rabin garin ga baka samu canji ba. Ba kuɗi. Ai duk in aka ce ba shi gida wuci, to ƙasa ta tsaya, ko Amurka ce ƙasa tsaye take cik.
Mamman Sani Umaru, wani mai goyon bayan sojoji, na cewar barnar da 'yan siyasa suke yi, sojoji ba za su iya gyara ta cikin shekara ɗaya ba, don haka dole al'umma ta ƙara da haƙuri.
In za a yi magana misalin ɓannar da aka yi ta wajen shekara 60 za a yi aka yi, to cikin shekara guda tana yiwuwa a gyara ta? Ba yiwuwa a gyara ta. Sannan kuma tsadar rayuwa da in Allah zai ma baiwa sai ya jarabce ka. Ba kuma tsadar rayuwa ba Nijar ba ke da ita. Abu ne wanda ya shafi duniya duka.
To har yanzu shirin na jamhuriyar ta Nijar, inda 'yan bindiga suka kai hari a yankin Gabi da ke gundumar Madarunfa a jihar Maradi, wanda ya iyaka da jihohin Zamfara da Katsina a Najeriya, inda suka sace mutane akalla biyar bayan kashe wani guda. Harin da 'yan ta'addan suka kai shine irinsa na biyu a garin na Gabi, inda a bara suka sace mutane uku da suka hada da mata da wani basaraken yankin wanda suka kashe shi daga bisani. Ɗaya daga cikin mazauna garin ya yi mana ƙarin bayani kan harin da aka kai a daren ranar Larabar da ta gabata.
Wallahi jiya da daddare zuwa ƙarfe 10 nan tayi muna zazzaune, mu dai mu biyu da abokina wanda aka kashe. Muna zazzaune kawai sai shi na ga tsumudi ya tashi yana ja baya baya, yana ja baya baya. Yau ina biyo fuskata kawai sai na ga alamar barayi ne kusan mutum 15, duk kayan su can waye ne. Shi wancan abokina wanda muke tare da shi wanda aka kashe yana ja baya, yana ja baya, ya kawo bakin kan ƙofa gida ya shiga cikin gida da gudu, da shi a kwana ta zo bai shiga cikin gida ba. Sai na shiga da gudu cikin gida, sai suka yi halbi. Ko da suka yi halbi na wuce ni da suka halbe shi, ni kuma na shiga cikin gida. Da na shiga cikin gida sai wai kusan mutum shida suka bi ni. Da suka bi ni, da na shiga ɗaki sai na ɗauki bindiga ta sai na laɓe. Ina jiran ni ma duk wanda ya shigo in tashi da shi. Sai wani taɓa labule, ko da ya taɓa labule sai na ya halbi na farko, sai aka koma, sai na ƙara na biyu. To wannan na biyun da na ƙara sai aka koma, ni kuma sai da aka mana halbi kusan biyar cikin ɗaki. Eh, bai same ni ba. Mutum biyar ne suka ɗauka can na makwabta na can bayan gida na wajejen bakin kasuwa. Mace uku ce, namiji biyu.
To yanzu kuma sai Burkina Faso, inda gwamnatin sojin ƙasar ta yi Allah wadai da yadda aka fara samun mayu daga cikin dakarunta bayan yaɗuwar wani bidiyo da ke nuna wasu sojoji cikin kaki suna cin ɗanyen naman mutanen da suka halaka a fagen daga, lamarin da ya soma ɓulla a ƙasar Mali. Ga rahoton Abdullahi Isa.
Babban jami'in ya tabbatar da cewa bincike na tafiya a kai domin zakulo mutanen da suka aikata wannan laifi. Ta bakinsa dai, dakarun Burkina Faso sun nisanta kansu daga wannan kazaman aiki wanda shakka babu kan iya durkusar da jan ƙoƙarin da majalisar sojan ƙasar ƙarƙashin shugabancin Kaftan Ibrahim Traore ke yi na dawo da tsaro a faɗin ƙasar mai fama da kungiyoyi ɗauke da makamai da suka mayar da wasu yankunan ƙasar tungarsu. Babban hafsan sojan ƙasar ya karasa da cewa rundunar na iya ƙoƙarin gani ta gano mutanen da suka aikata hakan da kuma wallafa wannan bidiyo tare da fayyace wurin, kwanan wata ko kuma sunayen mutanen da lamarin ya shafa. Masu iya magana kan cewa dai iya ruwa fidda kai, kallo ya kuma ɓangaren dakarun ƙasar ta Burkina Faso da ake kyauta zaton za su iya ƙoƙarin su na ganin sun wanke kansu daga wannan ta'asa. A daidai lokacin da ake ci gaba da zaman shari'ar ta'addanci da aka kai a ranar 9 ga watan Oktoba na shekara ta 2015, inda wasu mutane kusa 50 ɗauke da makamai suka kai hari ga rundunar jandarma ta Samuragon.
To a yanzu kuma sai gabashin Afirka, inda cikin makon da ya gabata aka ji cewar adadin waɗanda suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a yankin Gofa da ke Habasha ya ƙaru zuwa mutane 257 a cewar ofishin kula da ayyukan jinƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda ya gargaɗin cewa adadin fa ka iya ninkawa. Karibullah Abdulhamid na Madobi shi ya kama na wannan rahoton.
A cewar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniyar, zabtarewar ƙasar da ta afku a Ethiopia ka iya hallaka mutane 500. Kafar yaɗa labaran ƙasar ta ce galibin mutanen da suka mutu sun rasa ransu a lokacin da suka kai ɗauki ga waɗanda ƙasar ta fara dannewa. Cikin waɗanda lamarin ya ritsa da su akwai malaman makaranta da ma'aikatan gwamnati har da ma'aikatan lafiya da kuma ƙwararru a aikin gona. Ofishin na kula da jin ƙai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce Ruwan sama kamar da bakin kwarya tsakanin watan Afrilu zuwa Mayu da aka samu na cikin dalilan da ya kawo ambaliya da kuma sanya ƙasa ta jiƙe sharkaf. Ambaliyar ta shafi mutum 19,000 tare da raba mutum 1,000 da mahallansu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce miliyoyin 'yan Ethiopia na fuskantar matsalar cutar yunwa da matsaloli da ke da alaƙa da sauyin yanayi.
To a yanzu kuma sai Turai, inda a ranar Juma'ar da ta gabata wasu da ba a san ko suwaye ba suka kai hari tare da lalata sassan titunan jiragen ƙasa na zamani masu tsananin gudu yayin da ya rage sa'o'i kalilan a buɗe gasar wasannin Olympics da birnin Paris ke karɓar bakunci a hukumance. Yayin zantawa da kamfanin dillancin labarai na AFP, kamfanin da ke kula da sufurin jiragen ƙasa na Faransa SNCF ya bayyana farmakin a matsayin babbar barazana la'akari da tasirin da tuni ya yi, domin tilas aka soke jigilar jiragen ƙasa zuwa sassan ƙasar da dama, wanda kuma sai an shafe hutun ƙarshen mako kafin kammala gyaran layukan dogon da aka lalata. Kamfanin kula da jiragen ƙasan ya kuma shawarci fasinjoji da su ɗage lokutan da suka tsara don yin balaguro su kuma ƙauracewa zuwa tashoshin jiragen ƙasa har zuwa lokacin da za a tabbatar da cikakken tsaro. To yanzu kuma sai Amurka, inda aka shiga farkon makon da ya gabata da tattaunawa ko kuma muhawara kan matakin shugaban Amurka Joe Biden na janyewa daga takarar neman wa'adi na biyu da ake sa ran zai fafata da tsohon shugaba Donald Trump a watan Nuwamba mai zuwa, inda ya bayyana goyon bayansa ga mataimakiyarsa Kamala Harris, kamar da za a ji cikin rahoton Nasiru Sani.
Biden ya ce ya ɗauki wannan mataki ne saboda ganin jam'iyyarsa ta Democrat ta samu nasara da kuma girmama ƙasarsu ta Amurka. Shugaban ya jinjina wa Amurkawa saboda damar da suka bashi jagorance su, a yayin da ya ƙara da cewa a daidai lokacin da yake fatar sake neman zaɓe, lokaci ya yi da zai haƙura da takarar domin mayar da hankali a kan mulki. A saƙon da ya aike ta kafar X, Biden ya bayyana cikakken goyon bayansa ga Kamala Harris wajen ganin ta karɓi ragamar takarar zaɓen mai zuwa. Wannan sauyi da aka samu a Amurka ya biyo bayan matsin lambar da aka daɗe ana yi wa shugaban sakamakon tsufa da kuma rashin cikakkiyar lafiyar da zai ci gaba da jagorantar ƙasar. Daga cikin waɗanda suka nemi Biden ya fice daga takarar akwai tsaffin shugabannin ƙasar daga jam'iyyarsa irin su Bill Clinton da Barack Obama, tare da manyan 'yan majalisu irin su Chuck Schumer da tsohuwar shugabar majalisar wakilai Nancy Pelosi.
To 'yan kwanaki bayan mika mata damar zama 'yar takarar jam'iyyar Republican a zaɓen Amurka da ke tafi, yayin ganawa da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu, Kamala Harris ta ce ba za ta yi shiru kan tashin hankalin da al'ummar Gaza ke ciki ba, don haka ya zama dole Isra'ila ta gaggauta amincewa da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka gabatar mata.
I also expressed with the Prime Minister my serious concern about the scale of human suffering in Gaza.
Na shaida wa Firaminista babban abin da ya dame ni kan yadda fararen hula a Gaza ke shan wahala. Abin da ya faru a Gaza sama da watanni 9 da suka gabata abin tashin hankali ne. Hotunan gawarwakin ƙananan yara da na mutanen da ke cikin matsanancin hali da ke neman taimakon gaggawa na tayar min da hankali. Ina shaida masa cewa ba za mu taɓa kawar da kai ga wannan yaƙi ya ci gaba ba. Ni kan ba zan taɓa yin shiru ba. Don kuwa lokaci yayi da wannan yaƙi zai tsaya haka. Kuma muna so ya tsaya ta yadda Isra'ila za ta samu cikakken tsaro, a saki waɗanda ake garkuwa da su, a kawo ƙarshen zaluncin da Falasɗinawa a Gaza ke fuskanta, sannan kuma su samu cikakken iko na 'yancin ɗan adam da mutuntaka. Har yanzu ina nan akan bakana na goyon bayan tsarin samar da ƙasar Falasɗina mai cikakken iko, don ta haka ne kaɗai za a samar da zaman lafiya mai ɗorewa a wannan yanki.
To a path forward that can lead to a two-state solution.
Fassarar kalaman Kamala Harris. To yanzu kuma sai batun tattalin arziki da haƙƙin ɗan adam, inda cikin makon da ya ƙare wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce kimanin mutane miliyan 733 ne suka fuskanci yunwa a shekarar 2023 da ta gabata, mafi yawansu kuma daga nahiyar Afirka suke, kamar yadda za a ji cikin wannan rahoto na Ahmad Abba.
Sabon rahoton da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya biyar da ke mai da hankali kan al'amura da suka shafi abinci suka wallafa wannan Laraba, ya ce ɗaya daga cikin mutane 11 na duniya ko ɗaya cikin 'yan Afirka biyar sun fuskanci bala'in yunwa a shekarar da ta gabata. Rahoton ya nuna cewa samun isasshen abinci ya kasance babbar ƙalubale ga kusan mutane biliyan 2